Idan Abba ya dawo ya ce zai zo ya biya kuɗin gratuity na 'yan fansho, zagin Kwankwaso ike. Ni a gurina ina ganin zagin Kwankwaso ike, domin shi ya lalata fansho, shi ya lalata 'yan fansho, shi ya lalata harkar gratuity. Mutane suka shiga cikin bala'i a gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau. Da ka gama za a biya ka, kuma da kuɗi sama da biliyan 17 ya rusa gidaje wanda ba su da amfani. Shi Muhyi Rimin Gado, Allah ya tona asirinsa. Dama na yi program a kansa a baya, kuma da awata shine babu yadda za a yi ɓarawo ya zo ya ce zai kama ɓarawo. Abba gida gida ya tafi, bye bye Abba, zoom na ɗaya, bye bye Abba, zoom na biyu, bye bye Abba, zoom na uku a Supreme Court, bye bye Kwankwaso, zoom.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Ka yi kuskure a maganarka, ai ba gwamnan Kano ba ne, gwamna mai barin gado. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo, su Allah ya ba kujera a farko, i ba su a ta biyu, kuma zai ba su a ta uku da yadda Allah. Kuma kamar inda ka faɗa, tun da gwamnati ta zo ƙarshe, kamar inda na faɗa a cikin program ɗina, Abba ya kwashe kayansa, ya kwashe siminti, ya kwashe shanu, ya kwashe motoci, ya kwashe duk wani abin da ya san ya shafe shi, ya bar gidan gwamnati. Na biyu, sun ɗauko maganar za su nuna su suna ƙaunar 'yan fansho, za su biya gratuity. Kuma wannan fansho da ake magana ko gratuity da ake magana shine lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau na taɓa faɗa cewar mu ne aka yi tsari aka bar kuɗin sama da biliyan 17. Ran da aka ce da kai ka gama ko kana so ka bar aiki ko lokacin ka bai ban ka rubuta, za a biya ka gratuity ɗinka kuma sannan ɗora ka akan fansho ra'ayin kanka. Amma lokacin da Kwankwaso ya zo ya nakasa duk wannan kuɗaɗe, ya rusa ma'aikatar, ya zo ya yi duk abin da na dama-dama da kuɗaɗen, aka ɗauki kuɗaɗen nan aka rusa su. Sannan isa ke ɗaukan wasu kuɗi waɗanda ake warewa 3% na masarauta, aka rusa, aka yi gine-gine a gidan sarki. Ta'adin nan fa Kwankwaso ne na rusa 'yan fansho, aka tara wannan gagarumin bashi. Ganduje ya zo igada, wanda tun da irusa wannan abin ya zo ɗebi waɗannan kuɗaɗen, ya ce ai waɗannan gidaje na Bandirawo da waɗannan sauran gidajen na can hanyar Zaria Road wanda ake cewa Amana a baki tasu. Haka fa aka yi waɗannan, aka ɗebi waɗannan kuɗaɗe. A ƙarshe ma ta ƙare da 'yan fanshon aka ce hakinsu ne, aka je EFCC, duk an danke abin. Har yanzu ma EFCC take, an ba da umarni, an ba da doka. To yanzu idan Abba ya dawo ya ce zai zo ya biya kuɗin gratuity na 'yan fansho, zagin Kwankwaso ike. Ni a gurina ina ganin zagin Kwankwaso ike, domin shi ya lalata fansho, shi ya lalata 'yan fansho, shi ya lalata harkar gratuity. Mutane suka shiga cikin bala'i a gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau. Da ka gama za a biya ka, kuma da kuɗi sama da biliyan 17 ya rusa gidaje wanda ba su da amfani, wanda ba su yi amfani ba. A ƙarshe ma duk aka zo aka rabar da su, aka je kotu, aka zo aka ce an ba da hukunci a dawowa da 'yan fansho kuɗinsu. Har yanzu wannan rigimar tana nan. Idan Abba ya zo ya ce ya yi abin arziki akan fansho, to ni a gurina ba abin arziki ba, zagin mai gidansa ikon Kwankwaso. Ita ce kalmar da zan faɗa kawai.
Ganin wannan za a ce yana cewa suna da ƙwarin gwiwa cewa lafiya lafiya.
To na farko dai sun fitar da kuɗaɗe kuma daga local government kusan biliyan 3 ko 4, ban da ya tabbatar da figure ɗin ba. Wayannan kuɗaɗe tun da an ɗauka aka ce a nemi wayanda suka fara tun daga 2016 zuwa yanzu, amma wanda kuɗin su gaza miliyan 1.5 shi kawai za a iya ɗauka a bayar. An ce 5,000, amma dai za mu zuba ido tun da abu ake kirawowa a yi biki, kamar yadda aka ce a raba shinkafa Tinubu, aka ɗan fara aka kai tirela ɗaya maimakon tirela 1000 kowace ƙaramar hukuma. Za mu bibiya, za mu ga wannan list, domin in Allah iya da a Januwari an gama komai za a sa yanke hukunci a tabbatar da Gawuna da Garo. To kaga wannan in Allah iya da za mu zo mu duba mu tabbatar da inda abin yake.
Amma baka ganin irin ƙwarin gwiwar da jagororin suke bayyana?
An gama da magana ƙwarin duk mai hankali.
Gezau Ba abin da zai faru.
Kwankwaso ya tabbatar, Abba ya tabbatar sun tafi. Duk wani babba ya san sun tafi. 'Yan jagaliya da 'yan baki da kunu suka bari a cikin bala'i. Shi Muhyi Rimin Gado, Allah ya tona asirinsa. Dama na yi program a kansa a baya, kuma da awata shine babu yadda za a yi ɓarawo ya zo ya ce zai kama ɓarawo. Kai ɓarawo ana zargin ka da sata, kuma ka zo kana cewa da wani ɓarawo. An kai shi ƙara ya karɓi court order, baka da yadda za ka yi. Amma code of conduct, ita wadda ake cewa watan hukumar kula da ɗa'an ma'aikata, ita wannan baka da wani court order za ka karɓa a kanta, domin tana da hurumi. Ta maka Muhi ƙara a kotu, an karɓi belinsa. Amma cikin abin da ake zargin Muhi, inda na san cewa yana da jahilci, ya zama jahili, lauyan da da kuma wanda suke bayi shawara lauyoyinsu, watan ban taɓa ganin daƙiƙanci irin wannan ba. Yanzu Muhi shekara 4 da ta wuce yana kan kujera wadda Ganduje ya naɗa shi, aka samu matsala, aka dakatar da shi, aka kore shi, aka ce a yi bincike. Aka yi bincike akan zarge-zarge. Ɗaya daga cikin zargin nan da ake, an ba shi kuɗi daga ma'aikatar ƙananan hukumomi naira miliyan 79. Zai yi wa ciyamomi da kansiloli samina a kan cin hanci da rashawa. Aka ɗebi 'yan kaɗan daga ciki, ina jin bai fi miliyan 5 ba ko 6, aka fara da ciyamomi su 44. To masu yawan wanda kuɗin a kansu ne, kansiloli da zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu, a nan kuɗin ike gaba ɗaya kusan 75. To wannan tana ɗaya daga cikin wadda hukumar ɗa'a a cikin charges ɗin da ake masa da wannan a ciki. To bayan ya sauka, aka naɗa wani shugaban anti-corruption, aka yi bincike, wayannan kuɗaɗe da aka bashi da samina da iya wannan ya cinye wayannan kuɗaɗen, bai bar ko kwabo ba. Rahoto yana nan, an buga shi, an ba ma Abba Gida Gida, duk sun ga rahoton na anti-corruption, an ma saka shi a yanar gizo, kowa ya gani. Amma saboda ɓacewar basira da jahilci da daƙiƙanci, wai sai ga Muhyi Rimin Gado ya rubuta takarda ma'aikatar ƙananan hukumomi, ina da kwafin takardar, wai COVID-19 ce ta hana shi yin wannan samina, shi yasa bai ba, amma yanzu yana so zai dawo ya yi wannan aikin a yanzu. To tambaya ga Muhi ga kuma mutanen Kano da kuma raina hankalin mutane da ake so a yi, shin ya manta cewar ya bar gurin kuma ba wannan kuɗi a cikin account? A'a, yanzu ya yadda ya ɗauki wannan kuɗin, ta yaya zai dawo da su isaka a cikin account ɗin gwamnati a yanzu, domin bai basu a handing over ba, an fito da duk record babu su? Yaya zai zuba su zai yi a cikin asusun gwamnati bayan sanda ya sauka babu komai, ya dawo da su yanzu kuma izo ya ce zai bincika? To wannan gaskiya na ji daɗi, na yadda cewar Abba Gida Gida da Kwankwaso sun tafi, domin da ba su tafi ba Muhi ba zai wannan abun ba. Amma muna zuba ido, muna sa ido mu gani wannan kuɗin, tunda ya ce COVID-19 ce ta hana zai yi, yanzu zai tara mutane yi musu samina. To za mu ga ta inda ya samo kuɗin, a nan ma'aikatar za a sake fito da wasu kuɗin? A'a, na daɗin zai sake dawowa da su ya zuba a cikin account, domin dai akwai banki, akwai record, kuma mutanen nan suna nan, za mu zo mu gani. Amma dai mun gode Allah, Allah ne ya faɗa, duk wanda ka kyautata masa da ka baya izo ice zai ci ma mutunci kuma ito ka, Allah ne zai tare ma faɗan, Allah ya taimake ka. Mu ɗin nan ma ba mu tsira ba, ya zo ya san ƙa'ida, ya yi wannan abin, an bashi motoci, ba abin da ba a bashi ba, an bashi kwangila, ya cinye kuɗaɗen bai yi ba, ya yi duk abin da ya yi, amma ya fito gidan rediyo ya riƙa nuna cewa gwamnatin Ganduje da mutanensa su ne barayi. Wannan babban kuskure ya yi. Kuma ga inda aka zo aka yi badakala, Kwankwaso ya yi badakala, ya ɗebi motoci, ya bi duk ƙa'idojin da aka bi irin namu, amma ya kasa zuwa ya kamo kayan Kwankwaso. To wannan mutumin kaga ba mutumin ne na kirki ba. Amma dai mun gode Allah, Allah Januware za mu zo, Gawuna zai zo, za a bincika, za mu ga yadda ya yi ya dawo da wannan kuɗi da kuma inda ya kirawo mutanen ibada samina. Shi ma ba za mu yi irin tasu ba, za a bi a hankali a fito da rahoto a sake nuna mutanen duniya cewa gashi Kaga zargin da ake masa gashi ya tabbatar da abin da ya faru, domin ya zo ya sake cewa zai yi wannan samina saboda COVID-19, ga kuma takardar da ya rubuta daga ofis ɗinsa, ga kuma kowa ya san an kore shi, kuma an yi bincike an fito da rahoto babu kuɗin. Wannan shine abin da yake akwai. Na ƙarshe shine abin da zan tabbatar ma da cewa Abba ya tafi. Bayan ƙungiyoyi da suke ta ƙoƙarin tunzurawa a zanga-zanga sun ƙi, mutanen Kano sun yarda sun ƙi fitowa zanga-zanga, sun san sun tafi, ba sa tare da su, ba sa son su. Kuma mai gidansu Kwankwasa ya faɗa gwamnati ta lalace ita take zanga-zanga. Saboda haka gwamnatin tasu ta gama lalacewa. Kaga tunda suna zanga-zanga, Kwankwasa ne ya faɗa ba Musa ba, gwamnatin take zanga-zanga lalatacciya ce. Yanzu ma na samu labari a yau za su tafi, sun ɗebi lauyoyi da na gaskiya da wanda ba gaskiya ba, za su saka kwat a Kaduna gobe. Za a je za a nan lauyoyin kamar yadda suke kiran ƙungiyoyi ana tafiya ko ina zanga-zanga na ɓata kuɗin jihar Kano wanda su suke sawa, su ma za su je su fito da bayanai. To kifi ina ganin ku mai koma wayannan wayanda za su je Arewa House su yi magana, mun san kuɗin mai da aka ba su 20,000 20,000 da kuma kuɗaɗen da za a ba su. Wasu ma ba lauyan ba ne, yan photocopy ne. Jami'an tsaro kuma suna bibiya, za su ga wannan mutum 100. In kai wasa ma in baka yi sa'a ba a gurin ma a kame ka. Allahu alamu. Mu dai namu in mun ji za mu sanar, amma dai ina tabbatar muku cewar Abba Gida Gida ya tafi. Bye bye Abba Zoom na ɗaya, bye bye Abba Zoom na biyu, bye bye Abba Zoom na uku a Supreme Court, bye bye Kwankwaso Zoom, sai kuma ikoma Maroko da zama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.